Assalamu alaikum, yau ma kamar ko da yaushe za mu amsa wannan tambayar da aka bamu cikin sauƙi. Tambayar an ce mu nemo number na valence electrons da yake a boron, inda aka bamu option A to D. A aka ce 3, B 5, C 1, D aka ce ba amsa. Kamar yadda muka yi bayani a tambayoyin da muka amsa kwanaki, mun ce idan aka baka wannan, za ka duba na farko ka ga atom ɗin da aka baka neutral atom ne ko kuma charge, wato ko positive ne ko kuma negative. Inda muka riga muka bayani, positive charge yana nufin ya ba da electrons kenan, ma'ana an samu removal na electrons kenan. Negative charge kuma mun yi bayani inda yake nuna me ya karɓi electrons, ma'ana ya samu ƙarin electrons kenan. To yanzu idan muka duba a wannan, kun ga mun sani boron tana da atomic number 5 kenan, wato kenan number na electrons ɗinta 5, biyar kenan, tunda neutral atom ne. Kun ga kenan zai zama kamar haka: shell na farko za ta ɗau electrons guda biyu. To kun ga a biyar an sa biyu, saura nawa? Saura uku. Kun ga ɗaya shell ɗin za ta ɗau electrons guda uku kenan. To yanzu idan muka duba wannan shell, ita ake cewa valence shell. Waɗannan electrons ɗin, wannan da wannan da wannan, su ake cewa valence electrons, wato electrons ɗin da suke outermost shell, wato valence shell kenan. Kun ga guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku. Kun ga guda uku ne. Amsar kenan A, 3 kenan. Ku ci gaba da biyo mu domin samun amsa wasu tambayoyin da zarar mun amsa. Mun gode.